Mukutar. Mukutar. Mukutar.
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 9 ta wuce.
Fara uban nan kai. Kice na makara wallahi.
Tun da asuba fa na zo ina tashin ka, kace min ƙyale ka kai baccin ka.
Ba yake gane ba ne, a gajiye da shigo gidan nan wallahi. Wani zauna a falo har wajen ƙarfe 2 fa ina kallon wannan series ɗin. Bari in watsa ruwa wallahi, ina da wani magana abun nan meeting da za mu yi da wasu 'yan kasuwa. Ina zuba na silifa ɗina ne. Ke.
Yanzu ka yi wankan ne?
Wani wanka? An gaya miki an makara.
Dan Allah dan Annabi, ko brush ne ka daure kai kafin ka fita.
Allah, yanzu a wajen da nake arwala yanzu ba na wanke baki ba. Dole ne sai na yi wani maki wani brush. Ni fa kake matsa mu. Na gaya miki mutum ya makara. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bilki.
Na'am, anti.
An shi kwanukan nan ki wanke su. Ki zubar da wayannan.
To shi ke.
Wato a gaban goshi ke sa take.
To shikenan, wani turare zan, okay, this one.
To ni ma for the first time ne ma abin nan na sa turaren nan.
Kana tare da gwanin saka turare, ina kai ina wannan aikin. Bari kawai in fesa maka. Yi kyau sosai. Hanya zan bari zan kaɗe dan saurayi na in ga ya fita.
Menene zai baki tsoro? Me kike tsoro?
Ina tsoron kasancewan 'yan mata a cikin tutar.
Ban gane ba.
Saboda kawai ta zo ta min wuf da kai mana.
Allah ya halicce ni don in mishi bauta. Amma a cikin bautar tashi akwai soyayya ki Aisha. Don haka wannan tunanin ma ki daina shi. I'm yours alone.
To shikenan, rufe min idanun ka ji wani magana. Ina son ka, mijin Aisha ita kaɗai.
Ina son ki, Aisha. Let's go.
To shikenan.
Amma Aisha, me haka? Yanzu ke bata gama da falo ba kika tafi, you are wasting time on me.
Dama na ce in na gama gyara mijina, na raka shi na je na gama mishi addu'ar samun nasara, sai in dawo in ci gaba da aiki na.
No, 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 bari in gaya maki. Idan kika ga na daina sa hannu akan duk wani abu naki, sai dai in bana numfashi. Don haka lokacin kula da ke ba wai kawai sai weekend ba. Bari ki gani. Tunda ba ta gama ba, ni ma ban fita ba. To ni ba zan tsaya.
Ita fahimta fuska ce, mai ilimi ko shi ne ya dace. Ɓangaren haƙuri ko riba ce. Tausayi.
An yi haka, to kawo in taya ka.
Don't taya ni.
Dala shiga ɓangaren mai gidan nan ki gyara mai. Ko ina ya fita yayi kyau sosai.
To anti.
Yawa Bilki.
Na'am anti.
Dala ki kula sosai. Ki gyara mai bayan gidansa, sannan dan Allah kar ki taɓa mai komai. Kar ki lalata mai wani abin.
Insha Allah anti.
Na gode.
A zamantakewa da akwai baƙin ciki, ita fahimta fuska ce.
Kai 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 kai, wannan wace kalan masifa ce? Na shiga uku ni Bulki. Wannan kalan wulaƙanci ne don girman manzon Allah. Wannan kalan wulaƙanci ne. Haba don girman Allah, a ce hatta ma bayan gidan a ce sai na zo na yi flushing ɗin shi. Gaskiya ana azabtar da ni da yawa a gidan nan wallahi.
Gaskiya ni ba zan jure wannan abun ba, wallahi ba zan jure wannan wulakancin ba, tafiya ta zan yi.
Mai ilimi ko shi ne ya dace, ɓangaren haƙuri ko riba ce, tausayi ya zama hujja ce.
A ina kika sai turaren nan?
Wallahi a wani store ne. Yanzu sai tafiya ko?
Habba, duba yadda jikina ya datti. Ke yanzu na fita aka ba za ki min faɗa ba.
Na san za a yi haka, sarkin tsafta.
Kin fi kowa sanin yadda na tsani datti. Ki je yanzu ki ciro min wani kayan a wardrobe, ni kuma zan tsallaka cikin bayan gida in ƙara wanke jikina.
To shi kenan, mu je in cire maka kayan da zaka sa sannan ka ta wanka.
Wannan ki shiga da shi ciki.
Okay, my dear.
Ko dai ni zan. To shikenan.
Wace ce? Wace ce? Sumayya ce. Oh, barka da shigowa.
Barka dai. Har kin gama aikin?
Yaushe aiki kuma? Ai yanzu ga maganin girki ake yi.
Masha Allah.
Zauna mana.
Kin san menene? Kin tafi ki sa a nemo miki mai aiki. Ta rinƙa taya ki aikin nan, wayannan ayyukan suna yi miki yawa.
Mai aiki? Tabɗi, ai mijina ya tsana mai aiki. Ko da da cokali ne mai aiki ta taɓa a gidan ga har abada ya daina taɓa shi kenan. Ina ga kuma ta shiga madafa ta dafa abinci?
Gaskiya kina ƙoƙari.
Muna dai ƙoƙari.
Ke da wa?
Ni da mijina mana, ai duk wani aiki da kika sani a gidan ga tare da shi muke yi. Sai ya tabbatar bai banni a cikin kowane aiki ba kafin ya shirya ya tafi ofis.
Ayya, mijin naki?
Ƙwarai mana.
Gaskiya ne. Ni kuma kin ga ayyuka ba sa min yawa saboda ina da mai aiki, ita take taya ni.
Tab.
Ban fahimce ki ba.
An ranar zai kwana yana amai saboda na san mijina da ƙyanƙyami. Ko ni kaina a gurin tsafta yana ƙure min gudu.
Allah dai ya kyauta.
To amin.
Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Abu alaikum salam. Barka da dawowa.
Ina gina nan ke kaɗai.
Wallahi.
Yawwa. Kamar kin san a jigace na zo gidan nan. Sai da Allah.
Ai na yi tunanin zaka shiga ka ɗan watsa ruwa ne ka ji sanyi a jikinka sai ka zo ka ci abinci.
Sumayya? Sai ka ce wanda ya tafi wasan ƙasa? Ɗiba kwata na tafi? Ko aikin da na ce miki na tafi aikin masai ne?
A zamantakewa da akwai baƙin ciki.
Ina burge ni in kika abinci wallahi. Sai dai kin iya abinci. Wai me?
Ba komai.
Kuma saboda Allah, saboda Allah, sai ka sani a gaba kin tsare ni da ido kamar wani gwankin Indiyawa. Tsakani da Allah ba. In kallon kike gaba ka dibi ba kuma yake sa kina wani kallo na?
Kai ko mai gida, idan mace bata kalli mijinta ba, wa kake so ta kalla?
Ɓangaren haƙuri kun riba ce, tausayi ya zama hujja ce.
Ya rahama kallon.
Izalatul biɗa wa iqamatus sunna.
Kawo abincin je in canja ma wani.
Me za a da abincin?
Kawo abincin je in canja ma wani, na ga ka gurɓata wannan. Kayi atishawa a ciki.
Wai da Allah da gaske ki? Atishawan nan waye?
Kai kai.
Abincin na waye?
Naka ne.
Cikin wa zai je?
A cikin ka.
Kada ki yadda wannan tsurfar ta fito. Ni ban yadda da almubazzaranci ba.
Idan baki san zafin nema ba, ni na sani.
A zamantakewa da akwai baƙin ciki, ita fahimta fuska ce, ɓangaren haƙuri kwari ba ce, tausayi ya zama hujja ce.
Kai.
Anya kuma wutar zai bani in yi bacci a gidan nan? Na ban mai ɗakin sama na dawo nawa, amma har yanzu kunne na bai daina min shamaki da wannan ƙazantar tashi ba. Kai. Wani Sumayya na ga ta kaina.
Hai, subhanallah.
Baka neme ni ba.
Dole in neme ki mana. Kin san abin da ya faru da na shigo na kalli dama da hagu, na kicin kike, bedroom kike, ina kike ni ban sani ba. Kawai shi yasa na ce bari in zauna a nan, na san minti 2 sai kin jiyo ƙanshi na kin fito. Kuma da kika tashi fitowa sai kika fito a ɗawisu. Ina rigar taki kaman filfiluwa.
Ai wanda aka yi domin shi ya yaba.
Hakin san kuma ba zan yi shiru ba ko? I must say this, sai na faɗa.
Waye ne?
Sa'idu mai wanki ne.
Sa'id. A'a, ai ba rufe ƙofa ɗin ba. Ka shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya hat.
Muna lahiya.
Ai gajiya.
Ya aka yi?
Yauwa, daman ta na ce idan an haɗa wankin sai a bani je a wanke su.
A dai ba mishi wanki.
Ba wanki, ka bari in ya taru za a neme ka.
To ma.
Ban gane in ya taru ba, babu ko guda?
Ba wanki kwata-kwata, wanki da ke cikin gidanka bai wuce ƙwaya uku ba.
A to ƙwaya uku ba kaya bane? Haba my dear. Kin san cewar ni bana son ƙazanta. Kuma ki tuna da kanki cewar duk lokacin da na shiga toilet zan yi wanka, ba zan fito ba sai na wanke underwears ina. Kin fi kowa sani because ba na son datti. Sannan wannan guda ukun su ma datti ne. Ko kaɗan a daina bari da Allah, ki je ki ɗauki kaya ki bashi wanki.
To shi ke da gashi har ka koya min irin hali irin naka.
Ha to Allah ya sa dai abu mai kyau na koya miki ai. A je a kawo shi. Hala.
Allah bai sa.
Ba matsala ko?
Allah alhamdulillah ya Hajj.
Kai ma gashi nan kullun tsaf tsaf.
Ai ya Hajj, in dai muna zuwa gurin ku ai dole mu dinga tsafta.
Daga kyau.
Ya Hajj, na ƙara lafiya.
Amin, amin Malam Sa'idu.
Mukutar. Mukutar. Ka tashi. Don Allah ka tashi.
Ƙarfe nawa yanzu?
Ka duba agogo mana.
Kai, har 10 ta yi?
Ka tashi ka shirya, ga abincinka can yana wucewa.
Wallahi da kika tashe ni, kin san ban tashi ba? Sai da safe ƙarfe 8 ne sallah. Da na ɗan koma in kishingiɗa da niyyan fa wai ni 9 zan bar gidan nan, ji har 10 ta yi. Ai kwantsan nan ta fita ko? Ba kwantsa?
Wai ka yi wanka? Tsaya don Allah. Yanzu kai kullum kwaskwarima za ka ta yi kenan, ba za ka yi wanka ba? Jiya ka yi kwaskwariman, yau ma ka yi kwaskwarima, haba don Allah.
To sai ki ɗauki lasifika ko ki tafi masallaci ki ce su baki aron lasifika ki faɗa ma duniya cewa mijinki baya wanka, kwaskwarima yake yi. Sai in gane cewa abin yana damun ki.
Ba dai singlet ɗin nan za ka maimaita ba. Don Allah ka canja wata, cire ta a wanke maka.
Wai me yasa kike son ki riƙa shiga cikin al'amura na ne? Sumayya, a gidan nan fa ni ne mai ba da umarni, ba ke bace. Sannan kar ki riƙa ƙoƙarin cewa ni ne za ki riƙa sassanin yin abin da ban ga dama ba. Ba za a canza ɗin ba.
To amma ka yi brush da ka tashi? Ko shi ai brush ɗin at least ka yi shi kafin ka fita ko?
Sumayya, kin gane ƙofar da ta kawo ki nan? To fita ki fita.
Allah ya baka haƙuri.
Zamantakewa, zamantakewa, zamantakewa,
Mutum ya je duk ya sakace haƙorin shi.
Karanci hali ba ɗabi'ar mutum ba, idan da kunne sai a saka ɗan ba. A zamantakewa da akwai farin ciki, a zamantakewa da akwai baƙin ciki. Ita fahimta fuska ce, mai ilimi ko shi ne ya dace. Ɓangaren haƙuri kwari ba ce, tausayi ya zama hujja ce.
'Yan mata, barkanku da wannan lokaci.
Yawwa, sannu.
Ina za ku haka kuke ta tsaye a rana?
Wallahi Tudun Wada za mu.
Au. Tudun Wada, to ni ma can nai, idan babu damuwa ku shigo sai in rage maku hanya.
Ke yanzu sai mu shiga.
To Zainab, ya za mu yi? Idan ba mu shiga ba nan sai mu ta makara, ba inda za mu ci. Don haka ki zo mu shiga.
Eh, to ke mai ɗan kunshin shigo gaba. Eh, ita waccan na ga kamar za ta yi faɗa. Yawwa, alaikum salam wa rahmatullah. Sannan ke ko? Ainihin inda kuka tsaya gurin ai akwai wahalar samun mota.
Wallahi kuwa.
Fuskar ce sai ta min kama da wadda na sani. Zainabu ko?
Tab.
Me kike cewa wani tab?
Me ya faru?
Malam, dan Allah sauke mu anan, mun kawo inda za mu je.
Amma ai cewa kuka yi za ku abin nan ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannu da dawowa.
Yawwa, Bilkisuwa? Sannu, bari na ɗan shigo a matsa ne, kifi na ci ya ɓata min ciki.
Oke, to shi ke.
Bilki? Bilki?
Na'am anti.
Wani irin wari nake ji a falon nan kuma na rasa menene. Biki ji warin ba?
Wari kuma? Sai dai ko takalmin mai gida, saboda shi ne ya shigo yanzu ya shiga banɗaki, saboda ban daɗe ma da gama gyara falon ba.
Ɗauke min shi ki fita waje da shi. Bilki! Bilki!
Na'am anti.
Wai me kike yi ne har yanzu?
Wanke-wanke nake.
Wanke-wanke ne har yanzu biki gama ba?
Na kusa gamawa.
To in kin gama da Allah ki je ɗaki na ki kwaso kayan mai gidan nan, kin basu sun taru ba wanki. Ki wanke su fita, kin ji?
To shi ke.
Je ki.
Kai. Wallahi ba zan iya aikin nan ba. Ba zan iya azaban nan ba wallahi. Wallahi ba zan iya wannan azaban ba. Tafiya ta zan yi wallahi. Kalli wani wando duk inda ya dafe, kuma ni zan wanke wannan kayan. Wallahi ba zan iya ba, tafiya zan yi. Haka nan kawai da ƙuruciya na in kashe kaina. Gwara ita in ta yi komai lada za ta samu.
Bilki, lafiya?
Lafiya ƙalau anti. Anti, dan Allah ki yi haƙuri.
In yi haƙuri kuma? Me ya faru kike bani haƙuri?
Eh, tafiya zan yi, gaskiya ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba. Ina aiki, aikin ya yi yawa wallahi.
Bilki, to me muka miki ne?
Ba komai, tafiya dai zan yi.
Dan Allah Bilki ki haƙuri, kar ki tafi. Kin ga yanzu in kika kama hanya kika tafi, kafin na samu wata mai aikin sai na sha wahala. Ki haƙuri.
A'a wallahi ki yi haƙuri Hajiya, wallahi tafiya zan yi anti. Ki yi haƙuri wallahi. Gwara ke na tafi, sai an jima.
Bilki. Bilki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ya zan yi aikin gyaran gidan nan ni kaɗai? Mutumin nan kullum haba. Ba dan Allah yanzu ta uku fa kenan fa.
Sumayya! Sumayya! Ko ba za ki zo ba ne?
Gani.
Miƙo min remote ɗin nan. Yana nake in canza tasha.
Yanzu dan Allah saboda remote ɗin da yake kusa da kai Muktar kake ta kwala min kira haka? Kicin ɗin fa aiki nake fa, ba a zaune nake ba fa.
Na zaci ba za ki miƙo ba ne.
Ni ba abin da nake nufi ba kenan.
Sumayya! Sumayya!
A zamantakewa da akwai farin ciki, a zamantakewa da akwai
Gani.
Allah, da Allah ruwa zaki dan samun kaɗan in sha.
Haba dan Allah mana.
Nan na ce ki bani, nan na ce ki bani, zuba mun. Ku namiji in bai zauna a gida ba, ku ce ba a zaman gida, kuma in an zauna gida ku ce an dame ku. Assalamu alaikum. Matsa nan. Ki matsa mana.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Zamantakewa da akwai farin ciki, a zamantakewa da akwai baƙin ciki. Ita fahimta fuska ce, mai ilimi kwa shi ne ya dace. Ɓangaren haƙuri kwari ba ce, tausayi ya zama hujja ce.
Gaskiya ina da na sanin barin 'yar aikin nan gidan nan. Aikin nan ya min yawa, ba zan iya yin shi ni kaɗai ba. Daina kira Lami. Salamu alaikum Lami, ya kike? Ina nan lafiya, alhamdulillah. Lami, na ce dan Allah baki da wata 'yar aiki ne? Ina buƙatar sabuwar 'yar aiki. Ni ce sanadi kuma? Ban gane ba. Amma yanzu shikenan, babu wata mafita kuma? To ba matsala Lami, na gode. Haba, wannan wani irin ƙazanta ne fi sabilillahi.
Zamantakewa, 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 zamantakewa.
A ce mutum ya saka kaya a jikin shi har wata guda bai jin ƙyanƙyamin su, ba wanki ba komai. Haba, ƙazantar nan ta yi yawa wallahi.
Yaya? Me ya faru?
Haba Muktar, kai fa ba nakashashe ba ne ba, amma me yasa kake aiki irin na nakasassu?
Sumayya, ni kike kira na ƙasashe? Da na kasa fa kike danganta ni fa.
Haba Muktar, a dalilin ka fa 'yar aiki ta gudu ta bar gidan nan.
Ba tare da na tsaya na fahimci menene dalilin ta na gudawa, ban tsaya na duba menene idanuwanta yake gani ba. Ina fa zaune da kai a gidan nan da daɗi babu daɗi. Babu irin biyayyar da bana maka ba. Ina yi maka ita daidai bakin ƙoƙarina. Amma yanzu abin ya kai ya kawo a ce har flushing sai na yi maka. Flushing fa, ka zauna a matsayi ka tashi sannan ni zan je in maka flushing. Ka je ka ibi underwears ɗinka ka ɓoye su a ɗaki kamar wani ƙaramin yaro ne kai.
Ki dalla ki daina mutane faɗan, ki kina wa mutane faɗa. Underwears naki ne ko nawa? Naki ko nawa? Na ɓoye ya abin da zaki. Ya zaki ta sani kamar wani ɗanki saboda ina lallaɓa ki? Waye mijin a gidan nan?
Kai ba ɗana bane, kai ne mijin. Amma kai karan kanka ka san kana cutar da ni wallahi.
Ok, yau ne kika san ni ne nake cutar da ke? Kin manta lokacin da nake zuwa ƙofar gidanku in tsaya? Idan ban zo ba waya, kin dinga ƙoƙari kenan saboda burin ki ki mallake ni a matsayin miji? A'a, yanzu kin zo kin miƙe ƙafa. Me kika rasa a gidan nan, Sumayya? Ci? Sha? Ko sutura? Dubi kanki, tsakaninki da Allah haka kika zo gidan nan? Oh, yanzu har kin yi jin daɗin da ni ne zaki tasa kina yi musu faɗa kamar wani ɗanki? Ki bi ni a hankali, wallahi tallahi zan iya yanke hukuncin da zuciyarki ba ta yi tsammani ba.
Mukutar, bara in gaya maka wani abu. Duk abin da za ka yi, ka daɗe baka yi shi ba. Ni fa a yanzu zuciyata ta gama bushewa da za ta iya ɗaukan duk wani hukuncin da ka yanke mata.
Ok, to shikenan. Bari ki ji. Irinki da waɗanda suka fi ki kyau, suka fi ki cika, suka fi ki ilimi na Muhammadiyya da na boko sun fi 101,000 wanda burinsu su mallaki miji irin ke. Allah ya baki mutum mai cikar kamala, mai haƙuri, mai haƙuri da juriyar irin duk abin da kike mani. A yanzu kin abin nan, wallahi ki bi ni a hankali.
Ai babu macen da take so ta zauna da ƙazaman namiji. Wannan ƙazantar dai na gaji da ita wallahi. Na gaji na rufe. Kuma bara in gaya maka, ka fita in ka je neman auren ka auro mata huɗu ka haɗu ka tara su a gidanka. Ni Sumayya na yi maka alƙawari ba za ka taɓa ji na ina hauka akan kishi ba wallahi. Na wuce wannan gurin. Ka je ka auro su, ka daɗe baka auro ba.
Yayi, shikenan.
Zamantakewa, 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 zamantakewa.
Ha, ya na ga yanayinki ya canza?
Murta da Sumayya fa suke faɗa.
Ba dai laɓa kika je kika yi ba?
Haba ranka shi daɗe. Ko wani ya gaya maka ina liɓe akan ma'aurata, ai zaka ƙaryata shi. Ka san muna jin juna a kicin. Baka ga ina gama abubuwan da nake yi ba na fito?
To me zai hana ki je ki sami ita Sumayyan ki mata magana?
Baka tunani idan na je na same ta da maganar za ta yi tunani ko ina son in san sirrin su ba ne?
Wannan tunanin bai zo min ba. Duk da dai na san matata a wurin isar da saƙo. Duk da dai ba mu san menene ya haɗa su ba.
Wallahi my dear, matsalan ƙazanta ne. Gaskiya duk da dai Sumayya dai tana ƙoƙari.
Very good. Tunda har kin fuskanci hakan, to ya kamata ki je ki aikin lada.
To zan kwatanta.
To, Allah ya baki sa'a.
Amin.
Wannan ƙasa, wannan ƙasa.
Eh, ta yi ai.
A'a, ai ƙasa ku a so ce. Samu kutar nan zuwa fa.
Wa? Mai dubu dubu na alheri? Yana ta ina?
Gashi nan. A san yanzu za mu jika makoshi. Ba da tsoron ruwa ba.
Ai da na sani da na kira, da mun san zai zo da wuri da na mun na kira mai tsiran.
Bari ya ƙara so kai dai. Bari dai.
Da hanya.
Sai dai bari.
Allah ƙara lafiya. Me ya faru haka? Mutumin?
Wallahi jina nake yau sama sama da kowa zan iya yin faɗa wallahi.
To, ba mata mare.
Wa dai ne in ba mai ɗaki na ba? Kuma wallahi sai na nuna mata ni ɗan halas ne.
Ka san yadda za a yi? Kawai ka yi mata kishiya. Ta ji amarya ta dira kawai. Ta daina ɓata ma rai kenan.
Allah mutumi na.
Ai mana, ai wannan muzuran da kake mana a nan wajen ba a nan za ka yi shi ba. A can za ka yi shi ka murza gashin baki. Shi yasa nake barin wannan ne ai. Ta yaya za ka bari yarinya karama so tana juya ka cikin gida? Gida naka ne fa.
Kuma haka.
A'a, gida tafke ki gida irin wannan.
Wannan ra'ayi naka yayi daidai.
Kawai sai dai ta ji guda. An yi sabuwar amarya.
Kuma ka san mata wuƙar fawa ne. Yar uwarta ake wasa ta.
Shi ne magana.
Kawai sai dai ta ji ana guda.
Ina ga mai nama bai zo ba a so.
Sai da a kira shi. A tsaya. A kira shi.
Zuwa na yi na miki shishige akan lamarinki da ke da mijinki, in dai har zaki saurare ni, mu haɗa hannu mu nemo mafita.
Aisha, mijina so yake kashe ni.
Babu wanda ya isa ya kashe wani. Sumayya, haƙuri zaki ki cire fushi da damuwa. Namiji ba a mishi dole a yayin da ake so a cire shi daga rikicin da ya faɗa. Me ya faru?
Komai ma ya faru, Aisha. Gashi dai kamar a cikin gida nake. Amma ya fi kama da dajin da yake kewaye da ababen tsoro. Ni da gidan mijina. Amma kullum a tsorace nake da kusantowar wayewar gari. Saboda ban san me zan iske ba. Ƙazanta ne ko kuma aiki ne wanda ba gaira babu dalili.
Kin nuna masa hanya ko kuwa ke 'yar jagora ce?
Aisha, na nuna mai hanya. Har na haska mai da fitila.
Ta gaban gida kika biyo ko kuwa ta bayan gida?
Bayan na biyo masa ta gaban gida, da na gaji sai na hau saman kwano, na hau kururuwan neman agaji.
Idan na fahimce ki daidai, har kin fara tunanin rabuwa da shi kenan?
Haka ne Aisha. A yanzu dai zan iya haƙura da Muktar, don wallahi na gaji.
Lallai Allah ya aiko ne domin na hana ƙawata amsa sunan bazawara da ƙurciyarta.
Kina tunanin zuwanki zai canja wani abu ne, Aisha?
Ƙwarai kuwa, aikin ganganci da kika fito masa ta gaban gida ba zai taɓa sauraron ki ba. Ji zai yi kamar kina so ki yi fito na fito da shi. Sannan 'yar jagora ya kamata ki zama masa, ba wacce za ta aska masa hanya ba. Ki biyo ni na ɗaura ki kan tubarin ƙwacen miji cikin sauƙi. Ba za ki je gurin boka ba, ba za ki kashe kuɗi ba. Da dabara irin tamu ta mata, za ki iya jawo hankalin Muktar sai yanda kika so da shi.
To, in hakan zai canja ai sai na fi kowa jin daɗi. Aisha, ba wai bana son mijina ba ne ba, amma dole ce kawai ta sa na haƙura da shi.
Assalamu alaikum.
Amu alaika salam. Barka da dawowa, mijin Sumayyatu. An dawo lafiya?
Yawwa.
Zo ka zauna mana.
In zauna?
Haba baby, zauna mana.
Be.
In baka zauna ba wallahi zan yi maka kuka.
Ina ganin sabon abu.
Don Allah mijina ka yi haƙuri ka yafe min abin da na yi maka ɗazu. Wallahi sharrin sheɗan ne, sai bayan da ka tafi sannan na zo ina da na sani duk na shiga damuwa. Haba mana, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi in baka haƙura ba ni zan fashe maka da kuka yanzu. Na gaya ma sharrin sheɗan ne. Sai bayan da ka tafi abin ya zo ya yi ta damuna, kuma ina tunanin kar ka je ka kula wata a waje.
To yanzu wannan shagwabar da kike yi duk dama duk na rashin kar a yi miki kishiya ne?
Ina so in sake baka haƙuri. Wallahi kishinka ne yasa idanuna duka suka rufe. Idan na ga ka kula wata, wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Musamman ma ta rasa abin da take so. Dan ba da minti ɗaya ina zo.
Wannan yarinyar tana nufin da gaske son nawa take yi? Ashe dai tana so na. Iya shege ne. Ni kuma arziki na kira na gida, tsiya tana nema ta hana ni.
Dawo nan mijina ka ga.
Me wannan?
Ka dawo ka zauna ka gani.
Ni dai yau zan ga sabon abu a gidan nan. Ruwa na gani.
Sa ƙafafuwanka a ciki. Yau wanke maka ƙafa zan yi.
To Sumayya, ce miki aka yi ƙafar ta yi datti ne? Ko a'a ni ne ban iya wanke ƙafar ta ba?
Babu ɗaya. Yanzu na yanke shawarar cewa duk abubuwan da kake so zan rinƙa yi maka da kaina, don ma kar ka ji sha'awar ka ma fita waje ma wata ta maka wani abu ka ji daɗi ka kula ta. Gwara a ce komai kake buƙata in yi maka shi a cikin gidan nan.